Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. A mayar ma da goman ka, a ƙara ma 10. Amma kuma faɗi tsakaninka da Allah. Za ka maganin ulcer wurin tima da 10,000, 10,000.
Gaskiya ne.
Gaskiya maganin nan bai yi ne, ya kaga tsada.
Yau barka da kasance da wannan gidan TV na Ado TV, wanda ke ƙarshen shirinsa a ƙasashen Afirka 55 da ma ɗora daga yankunan Asia da ƙasashen Turai, inda a yau muka yi takanas daga jihar Sokoto zuwa jihar Kano, inda Ɗan Liti, domin tattaunawa da shi a harkar wasannin dambe, duba da ya ga ya gaji a harkar wasannin dambe. Liti, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Farko Ɗan Liti, a halin yanzu za a ce kana gaba-gaba wurin harkar wasan dambe. Kuma ministry ta ma'aikatar wasanni ta ƙasa su ta haɓaka wasannin ku. Aka ce mu bi mu ji yadda abubuwan suke da kuma shawari. Farko mai kallo zai san cikin sunanka.
To gaskiya sunana Muhammad Bashir Ɗan Liti, wanda aka haife ni a jihar Kano, Nasarawa Local Government, kuma na yi Tudun Wada Firamare.
Jihar Kano.
Sannan na yi wasa da kokuwa wadda ake yi a nan jihar Kano, kuma na yi international.
Ta ƙasa da ƙasa.
Ta ƙasa da ƙasa. Na ƙasashen waje na yi kamar irin su Canada.
Canada.
Na irin su Uzbekistan. Na yi kokuwa a Rasha, sannan na yi kokuwa a wanda aka yi Atlanta ta Youth Olympic. Kokuwa katifa kenan. Kuma zakara ne ni a Afirka na kokowar gargajiya. Wanda irin su Senegal, su wane ne, duka na yi kokuwa a wannan. Wannan kuma ilimin shi ne ya bani damar da cewa sama da kusan shekara 20 kenan. Na duba na ganin cewa ya kamata wannan damben na gargajiya, kamar yadda ƙasashen Afirka suke da wasansu na al'ada na gargajiya. To kuma a Najeriya dambe ne muka fi damuwa da shi a Afirka, kuma abin nan yana ɗaukar hankali sosai a duniya. Kamar kaga irin ƙasar Senegal suna kokuwa su ta buga an kama, Nijar ana kokuwa. Kowace ƙasa dai akwai al'adarta wadda take riƙewa, take haɓaka shi, wadda kowace kuma tana so ta kai wasan ta ya girma, ya kai ya tafi Olympic. Tunda duk wani combat da za a yi, wani faɗa da za a yi a ƙasa, ba wani wasa wanda ya wuce Olympic. Sai dai ƙwallon ƙafa ita za a ce World Cup, amma dai ba wanda ya wuce Olympic. Kowace ƙasa tana so a ce wasan ta na gargajiya wanda zai zama na ya haɓaka a duniya. Ko ƙwallon ƙafa da ake buga ta gargajiya ce ta mutanen Greece. Aka yi creating ɗinta ta zama cewa ta zama ta duniya. To kaga kowa da kowace ƙasa akwai al'adarta. To nan ilimin da muka samu na gogewa na wannan kokowar, sai muka ga cewa to ya kamata a ce mu dawo ƙasarmu Najeriya mu riƙe wannan damben na gargajiya, mu haɓaka shi don mu gyara shi.
Saboda kishin ƙasa.
Saboda kishin ƙasa. To ka san duk wanda zai zo zai gamu da ƙalubale daban-daban a duniya. Saboda me yasa? Abu ne ka ɗauke shi ya zama local, balle ma mu arewacin Najeriya, Hausawa.
Akwai ƙarancin wayewa.
Akwai ƙarancin wayewa. To dole ne sai ka gamu da abubuwa na challenging a cikin rayuwa da sauran. Da dai damben ma ana sa ƙaro, a sa lagwani, a sa ƙaro, a sa teba yadda za a ji wa mutane ciwo. Da ikon Allah dai muka ɗan shigo, muka ɗan gyaggyara dai, muka zo kuma muka yi ma filin ma kansa misali mai da'irarsa. Ya za mu yi da'irarsa? To nan ma dai muka yi ƙoƙari muka gyara da'irarsa, muka dawo kuma muka sa, muka zo kuma muka fara ɗaukar ma shi ɗan damben ma ya gane cewa ma shi damben ma da yake sana'a ce yake yi. Ya zama kamar sport. Sannan muka zama cewa da kuɗin abinci ma sai dai a ɗiba ba mutum ya je ya dinga raba mana, muka fara cewa wannan ne yana da kaza, wannan yana da kaza, control ɗinka kaza, za ka yi Kamar ɗan ƙwallo.
Kamar dai ƙwallo kenan.
Sannan muka dinga ɗauko irin manyan 'yan jarida irin su Mamman Skiba da sauran 'yan jarida. Muka jawo su ciki, muka ƙara haɓaka abin da ya zama social media. Muka tsaftace, saboda kuma bisa an za ka shigo social media dole sai ka gyara abun, ka tsaftace, ka yi lissafi da duniya da take tafiya. Daga nan muka zo kuma muka ce to ai ya kamata mu nemo sarakuna da gwamnoni. Ya kamata dan da duk duniya kowa ya san da cewa idan kana mulki abin da 'yan ƙasarka Suke so shine ya kamata ka zuba masa kuɗi ka inganta shi.
Sosai sosai.
To amma ta yaya za a shigo da gwamnati? Ta yaya za a yi a shigo da sarakuna? Saboda wannan wasan dai na gargajiya ne, kuma dole ya fito daga ƙarƙashin sarakuna. To ya za ka shigo da sarakunan nan? Saboda me yasa? Na farko da ana ganin kamar ɗan dambe ɗan iska ne, mai kallon dambe mutumin banza ne, bai da aikin yi, ko ya lalace ce harkar karuwai da sauran ne. To dole shigowa da gwamnati ta kawo tallafinta akan wasan, dole sai an bi hanyoyi na ilimi da za a shigo daga cikin, duk da dai ba wata dogo boko muka yi ba. To amma gogewar da ya yi a duniya ya kai da cewa ba wai karatu wani ka rubuta shi ne ba. Menene, wani irin tafiya ce za ka yi da yadda za ka yi ka haɓaka, ka ba da gudunmuwarka a duniya. To muka zo daga nan muka sa dambana gwamna, muka ɗauko, muka aika gwamna takarda, muka sai mota, muka sa. Daga nan sai muka duba muka cewa a irin ƙasar Nijar daga muna ana sa mota a sarauta a ce waye sarki. Dan kasan duniya abin da ba a ce champion ba to baya Baya tasiri.
Baya.
Sannan sai muka zo muka ce to bari mu koma wurin sarakuna, sai muka sa damben sarauta, kaga an koma ƙarƙashin sarki kenan. Muka samu sarkin Kano, Muhammadu Sanusi, lokacin da yake sarauta, muka aika takarda, ya ba mu assurance za a ba mu takobi, za a ba mu komai da komai. Kuma ya turo mana, da ikon Allah aka yi wasan ya gamsar da mutanen duniya. Shi ne muka ƙara samun supporters a duniya. Aka yi, Allah ya ba wa, aka yi sarauta kuma aka samu sarkin dambe, aka zo aka turo hakimai suka naɗa shi, aka bayar takobi, aka ba shi.
Lokacin waye?
Lokacin duka Sarki Sunusi ne.
A waye ɗan dambe
Wanda ya fara samun sarki shine Shagon Audu Tunga.
Mun ga Shagon Tunga.
A Audu Tunga ne shi kansa.
Mai gidan shi kenan.
Mai gidansa Audu Tunga. Shine ya fara samun sarauta, suka yi final shi da Ali Bello.
Ciyaman Ɗan Liti, a kwanakin baya ka je a jihar Sokoto, lokacin za a buɗe gidan Tambuwal, ka je lokacin da mai TV na Sanata Wamakko na kallon ka, ya kaɗa kai ya ce kana son ci gaba ga matasa. Me za ka ce Sanata Wamakko?
Eh to, ka san Sanata Wamakko mutum ne wanda muka san da cewa bai san kishin al'ummarsa. Mun sani. Yawanci abin da saka ganin Sanata Wamakko baya shiga cikin irin wannan, babu jajirtattun shugabanni waɗanda za su kai masa. Shi mai ilimi ne, idan za ka je ka kai masa abu, sai ka kai masa da shi cewa ya tabbatar da wannan abun daidai ne, zai gamsar da mutane. Dan bana manta mun taɓa zama a Najeriya muka ce ya kamata a bashi president na traditional sport a Najeriya. Amma wani mutane ba kowa ba ne ya san da cewa Wamakko yana son wannan.
Ba kowa sani ba, yana so sosai, yana so.
Yawwa, ba kowa ba ne ya san cewa wannan. Saboda amma mu da muka gani mun ga cewa yana ba da gudunmuwarsa a ƙasar da ake son al'ada.
A Nijar sosai.
Saboda lokacin yana kokuwa mun haɗu da shi, mun sha haɗuwa tun ina kokuwa, ina ganin irin gudunmuwar da yake ba da, ya ba da mota, ya ba da kuɗi. Kuma za ga 'yan kokuwa nan daga Nijar masu zo har Sokoto sun je sun same shi, ya musu goma ta arziki.
Sosai.
Duk duniya ba shi da wani wasa wanda ya wuce na al'adar gargajiya.
Sosai sosai.
To amma rashin irinmu a Sokoton ya sa kaga cewa da ya sa ga cewa ba za a gane cewa yana son abin ba. To amma da ikon Allah yanzu take a fara, shi kansa wanda yake a Sokoto yana ƙoƙari, amma da a ce kuma guideline ne irin namu, Akwai ƙwarewa da gogewa da sauran menene, zai zama cewa ya yi kusanci da, saboda ni na san da cewa shi sanata idan ka yanzu nan ka shirya wani abu gagarumi, kada ya wuce sati 2.
Akwai ƙwarewa. Sosai sosai.
Ka shirya sa ga ana post ɗin abin sosai, ana wasan yadda ya kamata.
Ya kai ka shi haka?
To ai dole ne san na gaya maka cewa ni kokowa ne, kuma yadda yake bibiya yake kashe kuɗi da yanzu ko Nijar, lokacin rashin zuwansa wurin kokowar takobin nan shine ya sa abin ya rage armashi, saboda idan ya zo kuɗi za su tashi.
Sosai sosai.
Zai ba da kuɗi, zai ba da mashina, zai ba ka san da cewa federation ta Nijar, sanata shi ne ya fara ba su sifiliya, shi ya fara ba ƙungiyar kokowa federation ɗinsa na ƙasa sifiliyan wadda ta kai miliyan 30 ko 40 ma ko 50 yanzu. To ka ku ai ya zaka ce kasan na san da cewa yau da a ce ƙungiyar dambe a Najeriya tana tsara abu daidai da daidai, ai yana kallo.
Sosai sosai. Sosai.
To aka kai mai takarda zai iya ba da gudunmuwar da ba taɓa tsammani ba. Wanda ya je waje ma ya yi, balle a gidansa.
To A'a, Ɗan Liti, aka ce sha'anin dambe a Najeriya, za a ce jihar Kano na gaba gaba. Na san kun fama da ƙalubale. Wani matakai kai ka bi ka samu nasara ka kawo hanya kawo a
Na farko matakai, haƙuri da jajircewa. Dole sai ka yi haƙuri don kaɗa mai ilimi. Ni abin da na karanta kenan, lissafi na kenan. Saboda duk yawancin waɗansu dokoki da kake gani a Najeriya da gyaran filin ma da kula da ɗan damben ma ya san da me ma ɗan damben zai san ciwon sa kansa, zai san sana'arsa, ta ya za a yi promoting ɗin yaro ma ya zama wani abu. Duka ina daga ɗaya daga cikin, ni ba bacci nake ba. Da safe ina filin training, zan ce haka za ka yi, haka za ka yi. Dan da ɗan dambe shi bai da training ba. To kaga bai da kashi sana'a ba. To amma yanzu muna kai training, wani in baka training ɗin ba zai zo ya zama. Amma ƙalubalen da muna samu, za mu samu ƙalubale daban daban. Zan fita Katsina, in ta can baya. Bayan na san bayan nan kuma akwai ƙaya a hanya.
Eh, ba zai yiwu ba.
Eh, To kaga tunda kai lokacin nan shirya abun nan ba za ka sani ba. Mutane akwai da yawa wasu abubuwa da suke faruwa akan a Najeriya. Wani supporters yana da hurumi na supporters ɗinsa, zai tsaya na supporters ɗinsa saboda inda zan ci da ɗan. Kaga yanzu wasa da aka yi created ɗinsa ya zama board a Najeriya, ya zama sport. Kamar na zo ma bayan cewa gargajiya ne da aka yi mishi da yana ƙarƙashin History and Culture Bureau. Amma da ya zama sport sai aka yi masa board, sai ya koma Ministry of Sport.
Ma'aikatar wasanni.
Ma'aikatar wasanni. Kaga ya fita daga ya fita daga al'adu, ya koma Ministry of Sport.
Ya fi Ya fita.
Sannan kuma duk inda baka da filin wasa, baka biyan ɗan wasa, to ɗan wasa yayi wasan ba naka ba ne. Saboda Ministry and Culture Bureau ba sa biyan, ba su da ɗan wasa da suke biyan shi albashi, sannan ba su da filin wasa. To kaga wasan aka yi sai ya koma sport, ƙarƙashin sport. Kaga ita kuma sport inda duk wani combat inda ka shahara a ciki ana biyan ka albashi. Da irin su Ramadan, su Alƙalin Bello, su waye, yanzu nan jihar Kano duka ba wanda baya ɗauka albashinsa. Irin su Gwamnatin jihar Kano.
Wa ke biyan su? Kuma su dambe ko su wasa ba?
Ko ba su dambe, duk wata za su da fansho da gratuities su. Amma yanzu ne Ma'aikata, ai mana yanzu ne ma muka sa saboda halin 'yan wasan na rashin ɗa'a da sauran bai da serious a kai, sai muka ce idan aka ba wa ɗan dambe permanent and pensionable, zai zama da cewa ba zai san darajar sana'ar ba saboda yana ganin yana samu yau da gobe.
Ma'aikata gwamnati ke.
Amma idan aka ba shi contract kamar yadda ake ba wa sauran wasanni, za ka je Barcelona ko mai kamar contract, idan ka gaza ka training ka ibe da abin da ka sai a janye wannan contract, sai a nemi kuma wanda yake da abun nan a bashi. Da akwai irin su Yaro Dan Wudil, duka permanent and pensionable ne. Su Ibrahim Ɗan Kanawa duk permanent and pensionable ne. Za a baka permanent and pensionable. To kaga ita take da kuma mu nan ina daga ɗaya daga cikin coaches a nan jihar Kano mai koyar da dambe da kokuwa.
A halin yanzu.
Wanda a halin yanzu wanda gwamnatin jihar Kano take biya na.
A halin yanzu.
Da yanzu ni ne shugabansu. To kuma mutane ba sa gane cewa Ɗan Liti fa shi wannan role ɗinsa ne. Kawai ya za a Ɗan Liti ai yana dambe a jihar Kano ko Ɗan Liti. To idan baka yi zafi ba, ka je ka ƙara abin ka, sai wani ya zo ya ce ma a'a, ai kawai ga abin da za a yi. Kamar yanzu ai na san dai wasa mutum ɗaya ne ke ci.
Shi ne zai ci.
Kai ne ka zo ka ce a'a. Akwai lokacin da aka yi wasa tsakanin wannan Autan Ɗan Bunza da Ɗan Alin Bata Isaka. Sai aka zo aka yi damben nan bata kisa ba, aka sake dawowa bata kisa ba. Sai aka ce a'a, Ɗan Liti wannan abu, Ɗan Liti ya samu kuɗi, ya samu. A halin so kake ka kai abin ya tafi sama.
Sosai.
Kuma shi bature wanda ya sa abin da yake baya da ya sa competition ba a samu zakara ba. Idan babu zakara ai babu wasa.
Ba wasa.
Ko World Cup ana penalty.
Ana yi.
Eh, to kwando an zo final akwai da za a yi duka A samu zakara.
Saboda a samu dai zakara.
Idan akwai zakara, ba wai abin da kake yi samu zaka samu zaka yi ba. Ya za a yi lokaci na ya wuce ya zama cewa ni ne na zama zakara na shekarar 2000 da kaza. Ɗanka in ya taso ya ce babana ya zama sarkin dambe ko kuma babana ya ci kofi. Ko kaga babana ya da record. Duk abin da ka sani aka yi sa babu record. Abin da ya kashe su mama irin su mama su ɗan sanyin na su wane ne duka babu record. Menene yasa ka ci mota gari kaza ko ka zama champion gari kaza ko ka ci National Sport Festival kaza? Mu ba mu ƙi ba a ce ana dambe na duniya gabaki ɗaya.
Duniya kuma ake World Cup.
Ya zama Yawa kamar yadda ake World Cup, ba mu ƙi an yi wannan ba. To mun shirya abu, mun zo an zo an buga bata kisa ba, an sake bugawa bata kisa ba, an sake bugawa bata kisa ba. Sai ka zo ka ce a supporters suka zo ka ce a Ɗan Liti ya samu kuɗi. Ai abin da za a yi raba musu. Ɗauka ya raba musu. To ya za a raba musu? Eh. To kuna so a raba musu? Eh. To shikenan, an je fili wani ya waɗi.
Shikenan.
Ai an san wanda ya zama sarki. Sai aka ce a'a, ai kuma ba a yi da ba. To kai ka ce kai mai gidansu ne, kuma na zo na ce a su buga wani ya faɗi, ni kake so na faɗi kenan? Eh, to ka buga wani daga cikin ku ya faɗi a ba wani, ai shi kenan, wani ya samu nasara akan wani. A'a, ba a yadda ba, sai dai in siyo mota ɗaya in raba, in ba wannan mota, in ba wannan mota.
Ba zakara ke.
Na ce ba zakara ce. To Ɗan Liti fa international ya yi a duniya, kuma abin da yake so wasan da ya ci gaba. Idan ba a samu zakara ba, to ina wasa?
Ɗan Liti, duka kaf a masu harkar dambe, masu gidajen dambe a Najeriya, akwai wanda ke tarihi kan zuwa waje a rabu?
To ai duka masu waɗansu da yawansu ai ba sport suka yi ba.
Kawai dai sana'a ce.
Ba sana'a ce, ba business.
Kamar shi sai aka samu problem kenan.
Ya shi da ke samun problem. Ai in ka duba, ni ba na ce ba na son kuɗi ba, kuma a dambe na ce ma ban samu kuɗi ba, wala na yi ƙarya. Fi sabilillahi, asiri ya rufu, an taimaki waɗansu, Ga gidaje, ga sauran mutane an taimake su.
Akwai iyali, akwai ga gidaje.
Ba zai yi a ce da arziki na Allah ne. Abinda ake so dukiya ba ita bace ba. Menene arziki? Na farko a jihar Kano da fara damben Ɗan Liti, wanda suka gina gidaje, Yara 'yan wasa irin su Ramadan, irin su Sabon Sawu, ba iyaka.
Yara 'yan wasa.
Mota kuma ɗai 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 a jihar Kano, kowa ya sani an ba da mota ta fi 30, ta fi 30. Saboda mashina kuma wanda suka samu a jihar Kano ta farko. Duka yara na wanda suke tare da ni suke bi na, ba wanda bai da gidan kansa.
Gida.
Gidaje na kansa, alhamdulillah.
Yau Ɗan Liti, wannan ya sa na tambaye ka, sai aka cewa kamar kana fifita Ramadan cikin yaranka ko cikin 'yan dambe. Me yasa ko ya ko ba fahimce ka ba ne ko ya abin ko shi bai ya me yasa ne haka?
Na farko
Kana yi wa da kamar karbiya, kana hana ɗan wasa zuwa inda wasu shugabannin 'yan dambe.
To.
Ko me ka haka ko ya yake?
To Wannan abu ka san dole ne za a yi magana akan wannan. Na farko kai ne muka yi magana da kai, ka ce ya za a yi a samu da ɗa'a da discipline. Nan ai ɗan wasa ya sha yin laifi a nan, sai mu dakatar da shi, sai a ɗauke shi a kai shi can.
A ba shi dama.
A ba shi dama. To ba tarbiyyar nan aka koya masa ba, ya gurɓace.
Kamata ya samu akwai magana ɗaya.
Ya kamata a ce akwai magana ɗaya, yadda in yayi laifi a nan wurin, in ya tafi can. To yanzu abubuwa yanzu a matsayina na ƙungiya na wanda na kawo ci gaba a harkar dambe, yanzu abubuwa da yawa za su same ni, amma ba wanda zai zo ya ce wai kira na waya ma ya ce ɗaya ɗaya ne za su kira su ce min wani Allah ke kullum so ake ma bala'i ya same ni.
To kamar akwai hasara ne tsakaninku?
To ai dama ai gwani bai son gwani sai tilas, dole sai ka yi haƙuri wannan. To amma yan dambe, magana ta gaskiya, inda ka saba kake samun ci gaba. Wai ba haƙi ba, ni ne zan zai buga wasa a Sokoto, za a kira da Sokoto, wani zai damban mota sauran kwana nawa zai yi motar nan, an ce kwana 50, to a tsaya kwana, to lokacin zai wasa zai je professional ɗinsa, ana son sai dawo, zai ci gaba da training ɗinsa. Yanzu a damban mota da ake a Sokoto, yawanci yan jihar Kano wanda suke da barma jihar Kano su ne suke rage ba su faɗi ba, irin su Shaban, su Alhassan, su Jiniyo Ba su ne suka rage ba, su Shaban Kosi.
Su ne, su ne, su ne. Ya Kano ne.
Eh, Shaban Kosi layi dan Sokoto ne, amma ana yake dan masa ai. Eh, Shaban dan Jigawa ne, ko ba gane?
Jiga Kano kenan.
Jigawa Kano, ko ba gane ba?
Junior Ramadan.
Ala Junior Ramadan kuma dan Ibadan ne, amma ana aka san shi a nan yayi wayo a nan bana nan shekara bana ne ma.
Alhassan.
Alhassan kuma shi dan nan ga batu da jihar Kano. To kaga Eh mana, to da haka kaga kenta in suka je damba suka buga damban su, ko za su yi kwana 15 ko kwana su je su yi su ko su da training din su.
Kano ce dai.
To amma sai ka ji an ce a'a, so ake yi a ƙwace a ɓata maka tarbiyya. Duk yayin da ka zo kana cikin tarbiyya mai kyau, kana sallah, kana abuwa nan jihar Kano, kaga na farko ba za ka samu shaye-shayen nan bai da za a zo kai ya kara ya baka kodin ko ya baka kodin, ba za ka samu ba. Tunda ana bin ka to ɗaya ba ko ka zo da shi sai abu nan ka. Duk ɗan dabbar da ya zauna a jihar Kano kuma shaye-shayen sa, wallahi sai ya daina. Shi suka ganin wani da ya fara tashi, ya fara ya san daɗin shaye-shaye, zai bar jihar Kano.
Saboda ba a bari shi.
Saboda ba za a bar shi ba. Kullum ana bibiye da kai, za a kama ka, za a yi abin da ka dole ne ka san ciwon kanka. Muna fatan dai insha Allah za a gyara dai. Amma ƙungiyoyin dambe, ka zo ka ce a'a, in ƙungiyar dambe mutum ya yi laifi a nan abu nan, shi ma wancan ya yi laifi, a gaya mai ya yi laifi, a dakatar da shi. To sai mun haɗu ba ma gaya ma aiki ne ja wanda cewa abin da ya riga ya taho ne tun
Amma kila ga alamun ko na baya insha Allah abin zai yi.
To ka san yanzu duk abin da ka kawo ci gaba ba za ka zama cewa mutane za su ga cewa kai ne babban maki, dan kowa zai faɗi laifin ka, amma ba zai gane menene kai kake nufi ba, kuma ba zai gane cewa ai abin nan fa ya lalace, mutumin nan shi ɗauko shi daki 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 kai, to bari mu mai tambayoyi a wuri kaza.
To ana kyama abin har yanzu ana son shi.
Har ana san shi, har za a taho da mota. Yanzu mata nawa suka zo daga Maiduguri ko daga Nijar a ce an zo kallon Ramadan, mutum da iyalinsa a zo da Ramadan.
Ramadan.
Ramadan, ɗan mata daga gida suka zo kallon Ramadan.
Saboda sabon soyayya. Eh, ka ɗan yi rage cewa idan gwamnonin suka shigo suka sa kuɗi a ciki, yana da motar sa mai tinted.
Shi ba.
A misali, ai kamata a ce irin su Ramadan yanzu a Najeriya, kamata a ce yanzu a Najeriya yanzu irin su Ramadan, su Alƙanin Bello, in suka zo wuri motar za su shigo ma.
Su Garkuwa.
Su Garkuwa, a ce motar za su shigo ma, za a ce wannan motar kai, wannan wani fa shine wani.
Da Ina irin jin kusa ne ga
Yawa, ga Senegal ma yanzu mutum nawa su balla kai zuwa arzikin da suke da shi, motar da aka mai to da gida motar da za su bi shi ai da yawa. Ganin su ma ba za a yi ba saboda an mai da musu. Kaga idan ka je ka yi kana dambe, an sa kuɗi a wurin nan, kana sport, ka daina yi, wani yaro zai buge ka. Kai ka tuna fa da fa damben ma gaba ɗaya a Najeriya kullum Horo shi ne sarkin dambe.
Da ba Horo ba. Ya ta yi.
Kullum za a ce Jafar shi ne sarkin dambe, in ya kama dambe za a tare, sai damben da ya zaɓa za a yi.
Sai ya zaɓa.
Eh mana, ko kuma damben da ya gyaro ta. To Dan Liti shi ya kawo competition.
Dan Liti.
Eh mana, a sa mutum 80 a tankaɗe a tankaɗe, daga nan sai wani ya zama zakara. Eh, ko ba gane ba, ya bai da abu su ai Dan Liti yana neman kuɗi, yana neman, yana son kuɗi, yana menene, yana tara mutane 100 da wani abu. Sai aka ce bari a je wai a dinga buga an kwashe. Wai sai a ce an sa mota tsakanin wani da wani, jarumtaka ce.
A tara mutum 80 ko 100 biyar zai sha.
To kana ganin kai shege ne, ana faɗar ka a duniya, sai wani ɗan ƙauye ya taho, Allah ya bai sarauntaka ya kwashe ka, shi ya zama shi ne sarkin.
Shi ne wasa.
To amma da sai ya gani ba za ka bari ba, saboda kullum kana samun guideline, mutane suna son ka da kai da ne wallahi Ramadan ba zai kuma ya huta ba. Ja zai kawai ya gara dambe, ya zaɓi dambe, ya zaɓi jiga da an zara ana san shi ana tattarewa. To yanzu babu tattarewa, ba uban da zai tare ba, baka yi training ba, baka tara ƙarfi ba, kana kallo za ka koma ƙauyen ku.
Kana kallo.
Yi wani yaro zai taso ya zama sport kenan. Kuma bai kamata a ce a Najeriya ba wani ya yi wata 6 bai wani ba.
Inda akwai.
A yadda muke da arziki, muke da gwamnati, muke da al'umma, muke da kamfanika, muke da arziki, ɗan ƙasa suke son wasa, ya kamata a ce an shigo an ba da sponsor, gurin ta shigo ta ba da gudunmuwa na 'yan ƙasa. Mutum a wata 6 akwai kuɗi a cikin dambe, wallahi mutum bai wata 6 bai waɗu ba. Ai akwai wanda sadaukantaka da ƙarfi gare su. To amma ba kuɗi a ciki, ka zo ka ƙare dambe, ka zama champion, ka zo an ganka gidan kana sai da sigari ko kana yawa, to ina magana.
Muna godiya cewa.
Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000, a mayan ma da goman ka, a ƙara ma 10. Amma kuma ka faɗi tsakaninka da Allah, za ka maganin ulcer wani tima da 10,000, 10,000.
Gaskiya ne.
Gaskiya maganin nan bai yi ne, ya kaga tsada.
Ta.